Alaikum. A yau gashi muna tare da Aminu Warkal, wanda matarsa take zarginsa da ya sake ta kuma ya kore ta cikin dare. Gashi kuma ita ba 'yar Kano ba, bata san kowa a jihar Kano ba. Shin Malam Aminu, ya abin yake ne?
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a, assalamu alaikum. An kamar yadda aka sani, sunana Aminu Abdullahi, wanda aka fi sani da Alhaji Warkal. An kamar yadda kaga abu kuma na gani, kuma babu abin da zamu ce sai dai mu ce alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode masa. Kwarai da gaske, Khadija tsohon matata ce wacce na aure ta a garin Jos. Muka zo na a jihar Kano, wanda shi aure ba social media ake yin sa ba, kuma akwai iyaye, akwai wakilai, akwai waliyai. Abubuwa sun faru. Ban ce ni na fi kowa kirki a gidana ba, kuma ban ce ita ta yi gaskiya ba, kuma ban ce ba ce ba gaskiya ba. Akwai abubuwan ta faɗa wacce gaskiya ne, akwai wanda ta faɗa wanda kwata-kwata babu shi kuma ba gaskiya ba ne ba. So abu dai mafi mahimmanci shine an ce an saki mata. Of course an sake ta. Me yasa aka saki mata? Wannan shi ma za mu zo kai. Ƙwarai da gaske, Khadija tana zaune da ni, muna tare da ita. Daga baya kuma na wasu halayya sun ɗan sassaba, wanda na ga cewa da is need ɗau mataki a mazuna namiji, wanda kowane gida ana samun matsala. Inda za ka lambi ɗan uwanka da iyayenmu, dukkanin sun samu matsala da matansu, amma babu wanda ka ji ya ɗauko shi a kan social media. So banda ta kai abin, ni ba zan kawo shi ba. Kin yi laifi, an yi punishing ɗinki to the extent har an sake ki. Ki je ki rayuwarki, Allah subhanahu wataala ya zaba miki abin da fa alkhairi, ni ma Allah ya ɗani da rabona. So sai na ga ba social media, wanda mu musulmai ne ba ne, malamai suka ce wa man satara almu'minina satara Allahu yawmal qiyamati, duk wanda ya rufa mu'mini asiri, Allah zai rufa mai nasa. To amma tunda ta zaɓi ta kawo abin nan, za mu ɗan clarifying ɗin air, domin ga abin kamar siyasa ta shigo ciki kuma ana so ya batanci. Khadija.